ألقيت بين يديك السيف والقلم، أرجو رضاك الذي أعلو به القمم. أنت الهنا والمنى، أنت الدنا وأنا على ثراك وليد قد
Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da haɗuwa a cikin wannan shiri mai albarka. Allah gafarta mala, assalamu alaikum wa rahmatullahi
wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Mai tambaya ta farko yana tambaya cewa mata da zaka aura, in dai zaka auri mace sama da guda ɗaya, wai idan zaka haɗa su a gida sai da yardar su da izinin su, shin haka ne? To kuma ya mu al'adar mu ta Bahaushe?
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Haɗa mata a guri ɗaya ko raba su yana komawa ne zuwa ga al'ada da zamantakewa da guri da yanayi da mijin da matar da yadda ake yi a gurin.
Haka.
Akwai garuruwan da mata a gida ɗaya kuma a zauna lafiya, ba a jin kansu, ba wata fitina. Akwai garin da in ka haɗa wato mata a gida ɗaya, to ka haɗa yaƙin duniya na uku.
Wane mutum?
Da haka kai ma sai kai shiri, ka haɗa yaƙin basasa.
Wane mutum?
Akwai kuma wanda an haɗa sun yafi, akwai wanda an raba sun yafi. So daga halin matan ne, daga ɗabi'an matan ne, daga yanayin matan ne.
Da kuma shi ikon mai gidan.
Sa ka ji an ce Suratul Hujurat. Hujurat kaga ɗakuna kenan. Buyutun nabi kaga gidajen annabi, a ce baitu aka ce buyutun nabi. La tadkhulu buyutan nabi illa an yu'zana lakum ila ta'amin ghayra nazirina ilai. An ce buyut, kuma an ce hujurat ɗakuna. Innal ladzina yanadunaka min wara'il hujurati. Kaga kenan akwai ɗakuna, akwai gidaje. Sai aka kirawo gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam a matsayin gidaje, kuma aka kira shi a matsayin ɗakuna. Kaga kowace ɗakin ta kenan daban, kowace ɓangaren ta kenan daban. Tunda buyut, bait, la tadkhulu buyuta, ba ce la tadkhulu baitan nabi ba.
Baitan nabi,
Haka ce la tadkhulu buyutan nabi. Ku shiga gidajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Innal ladzina yunadunaka min wara'il hujurat, wanda suke kiranka ta bayan kan ɗakuna. Kaga hujura ɗaki. Kaga bait gida. Jam'in sa hujurat, wannan kuma jam'in sa buyut. To kaga ya nuna Annabi sallallahu alaihi wasallam an siffanta gidansa da ɗakuna, an kuma siffanta shi da gidaje. Da haka daga wannan malamai suka riko cewa za a iya haɗa mata a gida ɗaya, kuma za a iya raba su. To sai suka ce to hukuncin haɗa da rabawan ga mai gidan yake komawa ko ga su mata? Ma'ana sai ka shawar haƙƙinsu ne a haɗa su ko haƙƙinsu ne a raba su? Shin in zan ka kai aure sai ka gaya wa wacce za ka aura zan haɗa ku da uwar gidana, kuma sai ka gaya uwar gida kin yadda in haɗa ku da amaryata? Shin sai ka ji shawararsu ko kawai yankewa za ka yi kawai ka haɗa su? To wasu ka ce a duba al'adar garin. Idan ita ma gidansu babanta da babata haɗa babata da abokin zamanta, kaga ba ta zo ta kawo maka dokar rabawa ba. Ita ma gidansu haka ake yi, kaga ba ta kawo maka dokar rabawa.
Daga na gaba ake gane zurfin ruwa.
So wani kuma yana da wadata da zai iya raba matan, ko kowace ɓangaren ta daban, ko kowace gidanta daban, ko ma kowace unguwarta daban, ko ma kowace garinta daban. Ya dangana ga maslahan mutum wajen haɗa da raba. Shi yasa aka ce idan haƙƙinsu ne, to kaga ya kamata ka sanar da su, hajiya zan yi aure kuma na son haɗa ku, kin yadda? Ta ce a gaskiya ai mafi daɗi ga kishiya ka ganta ka ta ganka. So da haka ka kai ta ɓangaren ta daban, ni ma ɓangare na daban, ko yankin ta daban, yanki na daban. In ya yadda shikenan. In kuma a'a, sai kuma suna haɗan, sai su da kansu suka ce mai gida raba mu. Ko kuma suna raban suka ce mai gida haɗa mu. Ko kafin a haɗa ɗin kai shawara da su akan sun fi so a haɗa ko sun fi so a raba. So da haka da haɗawan da rabawan, da kuma suna haɗe a raba, da kuma suna rabe a haɗa, da suna haɗa a raba, da kuma a haɗa su tun farko ko a raba su tun farko, ko kuma ka raba sun daga baya kuma ka zo kai tunanin haɗewa, ko kuma ka haɗe sun daga baya ka zo kai tunanin rabawa, to ba za su ce lalle mu sai an haɗa mu ba ko lalle mu sai an raba mu ba. Idan haka ake yi a garin su na haɗawan ko rabawa. Saboda haka matsalar haɗa mata a gida ɗaya da raba su a gida ɗaya, za ka yi abin da zai kawo maka kwanciyar hankali, ya kawo maka sauƙi, ya sauƙaƙa musu, ya sauƙaƙa maka, sannan kuma ya kawo kwanciyar hankali da fahimtar juna. Akwai matan da za su haɗu su zauna lafiya har su haɗe ma kai. Akwai waɗanda za su rabu wato su ta rigima har su sa maka ciwon kai.
Ha salam.
To kaga akwai waɗannan kala kala ne. Akwai wanda in ka haɗa sun yafi alheri, akwai wanda in ka raba sun yafi alheri. Wani Kuma ya dangana ga wadatar ka. Gidansa ɗaya ne da ɗaki biyu, to kaga iya abin da yake da shi kenan. Wani kuma yana da gidan, amma gidan yana da ɓangarori daban-daban, kowace dama ko da za a haɗa sun, malamai suna ba da shawara a raba abu uku. A raba ɗaki, kaya ɗaki ɗaya, falo daban-daban, ɗaki daban-daban, sannan ban ɗaki ya zama daban-daban. A gani? Kicin ma ya zama daban-daban.
Ɗakin girki, na'am.
Ɗakin girki ya zama daban. To idan ya zama ƙofar shiga ta bambanta, ɗakuna da abin nan sun bambanta, banɗakai sun bambanta, kicin ya bambanta, ai kaga a raba ake.
Ba rigima, gaskiya ne.
Yawwa, akwai kuma wanda zai yi wata tana sama, wata tana ƙasa. Akwai wanda kuma zai yi gidan in an shigo ga ƙofar shiga na wannan, ga ƙofar shiga na wannan. Akwai wanda ma gidan wannan daban, gidan wannan daban. Akwai wanda kuma gida ɗaya ne mashigar daban. Akwai gida ɗaya mashigar ɗaya, amma kuma kowace ɓangaren ta daban, ba wacce take ganin wata sai in tana so ta ganta.
Shikenan.
Duk wannan ya dangana ga arzikin mai gida da wadatarsa. In ka haɗa ba kai laifi ba, in ka raba ba kai laifi ba. In da a haɗe suke kaga za ka raba su saboda wata maslaha, ko da a raba suke kaga za ka haɗa saboda wata maslaha da kai za ka amfana da haɗawar, su za su amfana da haɗawar, ko za kai za ka amfana da rabawar, amma in kai za ka cutu da rabawar, kaga akwai matsala. In za su cutu da rabawar, kaga akwai matsala. Ko za ka cutu da haɗawar, kullum a ta kawo maka rigima. To wannan dai maslaha ce ta mijin da matan da abin da suka ga yafi musu sauƙi, kuma abin da zai kawo zaman lafiya.
To Allah ya datar da mu. Algafata malam, wai gaske ne ɗaukar nauyin magani na macen da ka aura wai yana kan iyayenta?
To annafaqatu shi dama da yake ciwo a da ƙananan abubuwa ne da baya wuce a ɗan sha.
Ba irin yanzu da suka
Yawwa, da ɗan sha abubuwa. Ya dangana ga ciwon a gidanka ya faru ko da shi ta zo. Yanzu misali mutum zai auri mace, sai aka ce matan nan tana da ciwo, tana shan magani na 100,000. Za ka yi ka aure ta a haka?
Tun a gida kenan.
Tun a gidansu take da wannan ciwon.
Wane mutum?
An gaya maka ka sani, ba a ɓoye maka komai ba.
Wane mutum?
Sai ka ce gaskiya zan aure ta, amma sai inda sharaɗin ku za ku dinga ɗaukar nauyin maganinta. Su ce ai dama ba mu ɗora maka ba, tunda dama ciwon ba a gidanka ya faru ba. A gidanmu ya faru. To wannan babu komai, mutum ya aure ta da wannan sharaɗin su su dinga ɗaukar nauyinta tunda dama da, ko kuma ya ce a haba, tunda ina santa ina ƙaunarta, ai ba matsala, zan ci gaba da sai mata maganin. To kaga ba a yi maka bayani, ka gamsu, ka yadda, ka fahimta, ka kuma yadda za ka yi hakan. To sai kuma wani ciwon sai da ta zo gidanka, ta taho da lafiyarta da ƙarfinta da ƙuruciyarta, na'am, da kyanta. Ta zo gidanka ta samu ciwo a wajen haihuwa ko a wajen yi maka girki, ta zo kai maka ruwa ta zame ta karye, ko ta ji rauni, ko ta targaɗe, ko kuma ta zo dafa maka ruwa ta ƙone, ko ta zo haihuwa ɗanka ta samu larura, sai ka ɗauka.
Kuma aka yi wa iyayenta.
Dan mutum bai da mutunci sai ɗauka kawai babanta. Ai kaga wannan hankali ma ba zai karɓi wannan ba. Ai ba ma son ta kake ba.
Gaskiya ne.
Ka karya ta, ka ji mata rauni, ko ta ji rauni wajen yi maka hidima, ko wajen maka haihuwa, ko wajen yi maka kaza, ko mutum ya baka ya da ƙarfinta da lafiyarta da ƙuruciyarta da kyanta da haskenta, sai ka zo ka disashe hasken, ka disashe lafiyar, ka disashe ƙuruciyar, ka disashe kyan, sai ta samu ciwo kuma ka kai babanta ka ce mata magani.
Gaskiya ne.
A ba wannan ai daga ji ma ka san wannan fatawar duk da akwai ta a Malikiya, amma mu tuni muka yi watsi da ita.
Ba dai kara a nan.
Yawwa, babu kara kwata-kwata. So amma inda ciwon ta zo, kaga wannan ya ka iya ɗauka, ka iya bawa iyayenta, tunda dama mai ciwo ka ɗauko. Amma ta zo dai ta samu ciwo a gidanka, a ce wai ka ɗauka ka kai wa babanta wai ya mata magani sai ta warke da maka da ita, gaskiya wannan fatawar tuni malamai suka yi watsi da ita.
To Allah ya datar da mu. Wai algafata malam, da uba da miji, wa ya fi ƙarfin iko da ba da umarni?
To idan a gidan babanta take, baba ya fi ƙarfi. Idan a gidan mijinta take, miji ya fi ƙarfi. Har shi yasa baban ya ɗauko ya baka. Haka ne, bata a gidansa mana, ci gaba da bata umarni. Tunda dai har ya ɗauko ya baka, ai ya san yanzu kai ne mai fawa.
Kowane irin umarni ne?
Ya dangana, ai akwai umarnin da ma ba abin na uba, ba abin na mijin. La ta'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliq.
Haka yake.
Idan babanta ya sa ta sabo za ta yi, idan mijinta ya sa ta sabo za ta yi.
Ina.
Amma za a duba umarnin, wani irin umarni ne mijin ya bayar kuma uba ya bayar kuma ya ci karo. Tunda in bai ci karo ba, za a iya yin duka biyun.
Haka.
Ka gani, babanta ya ce in kin gama mijinki girki ki zo da Allah ƴan uwa sun zo a yi musu gaisuwa. Kaga bai ci karo ba. Za ta iya gama girkin kuma ta zo na uba.
Gaskiya ne.
To amma sai uba ya ce ta zo, miji ya ce kar ta zo. Kaga anan ai mai iko miji ne, ba za ta je ba.
Wane mutum?
Baba zai ce ai na ce ta zo, kai kuma kashe kar ta zo. Ya ce to ai baba ni zaka gaya ba ita ba. Tunda ni ka ba amana, In za ta fita ka kira, da Allah wance za ta zo, da Allah muna son ko za a yi mana afuwa, kaga ka darajta shi ma. Da Allah ana son ai kaza, ka dinga ba umarni, ita ma ta san mijin yana da fawa. Kai ma kuma ya zama alfarma ka nema a wajen mijin da Allah ta zo. Shi yasa lokacin na Aisha da za ta gida da ba ta da lafiya, kaga Annabi ba tura ta gida ya ba. A ɗakinsa take jinya. Kaga wannan ya taɓa tabbatar mana cewa jinya a gidan miji ake. Sai da kanta ne take cewa tana neman izinin manzo Allah za ta je gida. Sai da ya bata izini sannan ta tafi gida. To kaga ashe kenan ya kamata a ce mace tana neman izini na mijinta, tana neman izini na zaman gida da makamantansu.
Haka. To Allah ya datar da mu. Masu kallon mu da sauraron mu, shi ma nan aka ɗaukar wa shirin ya gintse. Ubangiji ya amfana da mu da abin da muke ji daga bakin malam. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu ikon aiki da shi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
وليد قد نما وسما، وأنا على ثراك وليد قد نما وسما.